Hello there and welcome.
Jama'a, barkanmu dai, barkanmu da zagayawa cikin shirin 77% inda muke tattauna mahimman abubuwa da suka shafi matasan Afirka. Sunana Wanjiku Muwara, kuma kamar kullum ina farin ciki da kasancewa tare da ku.
To have you here. Coming up on the show,
Nan gaba cikin shirin za mu haɗa mawaƙin Namibia mai lambobin yabo da Tafcheri What What.
We'll experience fashion like you.
Za mu shiga da ku duniyar kwalliya wadda ba ku taɓa gani ba, ga kuma mai tsara kwalliya Lufita Swaga.
And finally, we'll
A ƙarshe kuma za mu zagaya saharar yammacin Afirka cikin Niamey da ke Nijar tare da mawaƙiyar gambara Barakina.
It is an exciting show,
Shirin yau zai ƙayatar, don haka sai mu fara kawai. Za mu fara da haɗuwa da Monica Phineas, wadda aka fi sani da Top Cherry What What. Ta kasance ɗaya daga cikin taurarin mawaƙin Namibia, 'yar jarida ta fuskar ƙwarewa, kuma 'yar wasan kwaikwayo, sannan kuma gwana ta ɓangaren ado. Babu batun da hazikar mawaƙiyar ba ta yi waƙa a kansa ba. Mu je zuwa gare ta.
Pushed onto her.
Barka da matasan 77%, ni ce taku Tafciyar wato daga Namibia a halin yanzu a babban birnin Windhoek. A yanzu zan zagaya da ku cikin birnin Windhoek, don haka za ku biyo ni domin na nuna muku.
Monica Phineas, wadda aka fi sani da Top Cherry, tauraruwa ce mai tasowa cikin duniyar waƙar Namibia. Kusan babu gasar lambar yabon mawaƙan Namibia da sunan 'yar shekara 30 ɗin bai samu shiga ba, wanda ya haɗa da albam ɗin shekara, sabon mawaƙi, waƙar haɗaka da ta yi fice da kuma babbar mawaƙiya mace. Amma shi mai Top Cherry What What yake nufi ne?
Top Cherry What What nana nufin ta farko, wato kan gaba, can kololuwa, babu wanda kuma ya isa ya wuce ta. Kun gane? Shi kuma what what din na ƙara shi ne saboda mutane suna yawan tambaya ta, me kike yi, me burinki, me zaki a nan gaba, kawai shi yasa na ƙara wannan what what din.
Salon kiɗan waƙoƙinta yakan canza daga na dance hall zuwa na afropop ko na rap ko na kiɗan gospel, amma Top Cherry ɗin ta ƙi yarda ta ƙayyade salon kiɗan nata waje ɗaya.
Ni ba na son tsayar da salo guda ga waƙoƙina saboda gaskiya ni a wajena kawai idan na tashi da safe ina zuwa na shiga studio ne, ya danganta da irin yanayin da nake ciki. Idan ina cikin yanayin salon kiɗan rock, to waƙar rock and roll zan yi. Ina yin waƙoƙi ne da mutane ke ƙauna saboda ina ƙaunar mutane kuma su ma suna ƙaunata.
Tana yin abin da take ƙauna sanye da takalmi iri-iri. 'Yar jarida ce ta fannin ƙwarewa, 'yar wasan kwaikwayo kuma marubuciya a fannin abin da take ƙauna. Amma ko tantama babu, Top Cherry ta gano abin da ya fi dacewa da ita, da kasancewa ta ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Namibia. Top Cherry tana shiga cikin mutane kamar a nan kasuwar Single Quarters Kafana da ke Katutura.
Duk washe gari bayan yin waƙa nan muke haɗuwa saboda waje ne da ya dace da haɗuwar safiyar washe gari. Wannan shine Kafana, sanannen abincin Namibia ne. Idan zaka ci, akwai buƙatar ka tanaji yaji don ƙara masa ɗanɗano sosai.
Yin waƙa cikin harshenta na asali, wato Oshiwambo, yana tuni ne da asalinta da kuma al'adarta. Kasancewa ta 'yar ƙasar Namibia ma kaɗai wani abin ilhama ne daga Top Cherry, musamman gwagwarmaya da rayuwar 'yan Namibia na yau da kullum na zaburar da ita.
To, nan ne zuciyar Katutura, da yawan mutane na zuwa ne daga arewa, suna zuwa ne daga Khorixas da kuma Okakarara. Suna zuwa birnin ne don su nemi kuɗi na abinci. Da yawan lokuta ina ba da labari mutane ne daga nan kuma kamar
Kutala kutya penya tuhupile washilonga shikwata shikwatelela ushitume keumbo shikakwafele.
Yana nufin kada ka damu da yanayin da kake ciki a yanzu, ba shi ke zayyana yanayin da za ka kasance a gobe ba. Kawai jajircewa za ka yi a yau ta yadda gobenka za ta yi kyau. Burinka na da mahimmanci, abin da kake so ka zama za ka zama idan ka sa a ranka za ka zama ɗin. Da haka za ka fara, ka sanya wa ranka akan.
Wa muke tare da ita a cikin studio? Top Cherry What What?
Da kanta kuwa, yaya kike?
Ina matuƙar farin ciki da ganin ki a tare da mu.
Ina farin cikin kasancewa ta nima.
Babbar daraja ce a ganin, barka da zuwa Jamus.
Na gode sosai. Sanyi, sanyi ya yawa sosai, ba kaɗan ba gaskiya, amma ina son garin, ina jin daɗinsa sosai.
Top Cherry, Yawwa Sara, yanzu ke mawaƙiya ce da ta lashe lambar yabo a fagen wasa a Namibia.
Haka ne.
Kina da tarin nama, wato lambar yabo a Namibia.
Haka ne. Eh, haka ne.
Ina kike tsammanin za ki kasance yanzu shekaru 10 da suka wuce?
Oh, gaskiya duk abin da zan faɗa ƙarya ne, saboda na riga da na san kaina tunda na san me nake yi, saboda tun ina ƙarama nake da ƙwarin gwiwa ba kaɗan ba. A kullum mahaifiyata da mutanen gidanmu suna faɗa min cewa na nutsu, na nutsu. Tun ina ƙarama nake waƙa fa a coci, nake yin waƙoƙi a gaban mahalarta. Don haka da yawan mutane da ke tare da ni sun riga da sun sani tun a baya wannan yarinyar za ta zama wani abu nan gaba wacce za a alfahari da ita sosai.
Dama tauraruwa kike so ki zama?
Sosai ma, abin da nake so na zama kenan.
Amma sai tafiya kuma ta kai ki ga zama 'yar jarida ko?
Haka ne.
Amma ya aka yi to hakan ta faru?
To gaskiya, maganar gaskiya, masana'antar mu a nan Namibia ba mai sauƙi ba ce. Ba kawai zaka ce kana so ka rinka fenti ba ne ba sai ka fara, ko kana so ka fara rubutu kawai sai ka fara. Dole sai ka biyo hanyoyi. Na zamo 'yar jarida ta ɓangaren harkokin nishaɗi sosai, don haka na haɗu da mawaƙa da yawa saboda ina musu rubutu. To a wannan ne na samu abokai da yawa. Kuma kin san akwai wata tawaga Omalaiti, kamfanin waƙa ne, da muka je can arewa don ɗaukar waƙar nan ta Kaftin Kalola. Can bayan motar bus na zauna da headphones ɗina, ina jin waƙa ta, ina bin waƙa ta, sai ga Dion ya zo yana ce min, amma kin san cewa wannan waƙar yana daɗi sosai?
Shi Dion ɗin?
Eh, ɗan wani rukuni ne na mawaƙa. Sai ya ce min, amma kin san kin iya waƙa ko? Kuma ni sai na ce masa, eh, na sani, na sani. Sai yake ce min, amma kin san da cewa
Bari ina son in fahimci wani abu. A wannan tafiyar cikin bus ɗin kin je ne a matsayin 'yar jarida ta ɓangaren harkokin nishaɗi?
Eh, na je a matsayin 'yar jarida. Eh, 'yar jarida ce. A da a ofishinsu nake aiki. Shine ya ce da ni akwai wani gurbi na 'yar karamar yarinya mai gajeren gashi da surutun tsiya da ya dace da ke. Shine na ce masa faɗa min inda yake yanzu na kama hanya na tafi. Haka kuwa aka yi.
Gashi yanzu sai sakin zafafan waƙoƙi kike da miliyoyi ke kalla a YouTube. Idan baka san me ake magana a kai ba, mu matasan 77% mun san me ke faruwa. Don haka ku shirya shiga shafinta domin ku kalli waƙoƙinta. Wato kin fara daga 'yar jarida ta ɓangaren nishaɗi kika zamo tauraruwa, amma duk da haka kina sauya rayuwar mutane da gwagwarmayar da kike yi. Ko za ki iya faɗa mana kaɗan daga cikin abubuwan nan kuwa?
Kawai ni na san da akwai yarinya ko wani yaro a can wani waje da zai ji kawai ya waye gari yana so wani ya zo ya rungume shi ba tare da wani dalili ba. To kin gane, saboda ina yawan faɗa mutane, na san kuɗi yana da mahimmanci sosai, haka ma abinci yana da mahimmanci, amma sanya wani ya ji an damu da shi, shi ma wani abu ne wanda yake da mahimmanci. Don haka idan na ziyarci makarantu haka, ina raba audugar mata, ina raba musu abubuwan da ya dace. A ƙasar Namibia abin ya zama ruwan dare, kin gane, zaki ga yara mata ƙananu 'yan shekara 11 da ciki. To kin gane, kuma ba da zaɓin su ba. To ina ziyartar makarantun ne na tattauna da su da waɗannan yaran, ina fahimtar da su muhimmancin ilimi da zuwa makaranta. Tunani ne da ni kaɗai nake yin sa, ba wanne ya faɗa min na yi hakan ba. Wannan wani abu ne ni da akan kaina nake tunanin sa.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, amma kafin nan ina so na tambaye ki, da wani harshe kike yin mafarkinki?
Ko gaskiya ko shakka babu, da Kwanyama ne, harshe na na asali. Shine harshe na na asali.
Da harshen ki kenan?
Eh, ƙwarai, saboda na fi bayyana tunanina ko addu'a zan yi, idan zan yi addu'a, duk abin da zan roƙa da harshe na nake yin sa. Da harshe na na asali nake yi saboda sai an fi fahimta ta da shi. Don haka harshe na na Kanyama, da shi nake komai, da shi nake mafarki. Saboda gaskiya ina alfahari da harshe na sosai.
Yanzu dai ga mu nan tare da Tough Cherry What What a studio. Kuma kamar yadda ake cewa harshe na haɗa kan mutane, Namibia na ɗaya daga cikin ƙasashe masu yawan harsuna da ake magana da su. Kuma ko tantama babu ƙasa ce mai kyau, amma duk da haka tana ɗaya daga cikin al'umma mafi rashin daidaito, wanda ke da tazara mai nisa tsakanin masu kuɗi da kuma talakawa. Me ya kamata a yi don haɗa kan ƙasar nan?
Unite the country.
Namibia ƙasa ce mai faɗin filaye, wadda ke da kyakkyawan yanayi da albarkatun ƙasa da kuma matsakaicin yanayi na rayuwa. Amma sai dai tana da tarin matsaloli.
Ni kuwa zan faɗa, don nan ƙasa ta ce. Namibia ta kasance ɗaya daga cikin al'umma masu rashin daidaito a cikinsu. Tazarar da ke tsakanin masu kuɗi da talaka ta ta'azzara. Sun ba wa fararen fatar ƙasar adadin da bai taka kara ya karya ba. A shekarar 1990 Namibia ta koma mulkin mallaka, amma har yanzu da sauran aiki a gabanta.
Muna rayuwa ne a wata duniya da ta ƙirƙiri wannan tsarin da muke kare masu shi Wannan shine gaskiyar al'amarin, abu ne kuma a zahiri.
Dole sai mun kalli makomarmu, sai mun yi tunanin gina wani abu, sai mun yi tunanin kawo ci gaba, sai mun yi tunanin haɓaka ƙasar nan.
Amma ba iya nan ya tsaya ba, akwai yawan rashin aikin yi musamman tsakanin matasa da ya ta'azzara a lokacin COVID-19, da akwai rashin daidaito na al'ummar Namibia tsakanin maza da mata, kuma cin zarafi ya ta'azzara a cikinsu.
Muna rayuwa ne a al'umma mai rashin daidaito, rashin daidaiton da ke fifita wani rukunin na mutane tare da hana wakilci ga yara mata da kuma matasan mata da kuma mutanen da ba su zaɓa wa kansu jinsi ba.
A al'adance ana koyar da yara kada su guji mutum idan ya tunkare su, saboda duk wanda ya girme su ya riga ya girme su sosai.
A taƙaice dai ƙasarmu na buƙatar su haɗa kai ta ɓangarori da dama, amma da akwai matsala da dama da ke ƙoƙarin sauya hakan.
Na yi matuƙar sa'a da na kasance tare da matasa biyu da ke ƙoƙarin kawo haɗin kai a Namibia ta hanyar amfani da fasaharsu. Ina magana ne kan Tough Cherry da EES. Tough Cherry what what?
Na farin ciki da kasancewa ta a nan, na gode ƙwarai.
Muna farin ciki da kawar lokaci ka zo studiyon mu. Muna farin ciki. Ina so mu ɗan tattauna game da rahoton da muka yi yanzu da abokiyar aikinka ta gabatar, wanda ke magana kan haɗin kan ƙasar nan. To, bari na fara da Top Cherry. Shin a ganinki Namibia ta ɗauki hanyar kawo haɗin kai kuwa a ƙasar nan?
Eh to, gaskiya mun ɗauki hanya dai. Mun ɗauki hanya, amma dai har yanzu da sauranmu. Da sauranmu saboda irin mutanen da muke buƙata irin su shige mana gaba, su riƙe hannayenmu, sannan su fahimci halin da muke ciki, kuma su taimaka mana. To waɗannan mutanen su ne ba mu da su gabaki ɗaya, ba mu da su kwata-kwata.
Waɗansu mutane kuma?
Kamar manyan mutane, ina nufin shugabanninmu da mutanen 'yan ƙungiyar haka, wato masu hali dai, domin su shigar da talakawa cikin wannan maganar. Amma mutane suna haɗuwa suna tattaunawa game da mutanen da ba a gayyace su tattaunawar ba, wato su shigo cikin tattaunawar ba tare da an gayyace su ba gabaki ɗaya ba ma. To kin gane wannan abin, ana ɗauko su ne ba tare da wata cancanta ba, kawai a shigo da su ba tare da sun dace ba.
Aha.
To irin waɗannan mutanen ake shigowa da su.
Kai kuma fa EES.
Gaskiya na san waƙa tana kawo gyara. A lokacin da na fara waƙa, mutane suna kallo na suna tunanin wai me nake yi ne. A dole da wani abu da yake damuna. Amma na karɓi Namibia hannu bibbiyu saboda a nan aka haife ni. Duk inda na je yin waƙa da ita nake zuwa, har ƙasashen waje gaba ɗaya da ita nake zuwa. Don haka kamar yadda Top Cherry ta faɗa, muna kan hanya a bawa matasa damar kawo sauyi a Afirka ta zamo aljanna ga kowa.
Bari a taƙaice na fito da manufofi biyu. Na farko dai a gayyaci matasa a tattauna da su. Na biyu kuma a yi amfani da fasaha wajen kawo sauyi da haɗin kan mutane. Kina da wata waƙa Dear Johnny ko? Dear Johnny ne ko Johnny?
Eh, Dear Johnny.
Eh, Dear Johnny. Da na ji waƙar nan tunani na yi wai shi Johnny ɗin nan sai zagaya yake cikin nahiya yana karya zukatan mata, me yake faruwa? Shin me labarin wannan waƙar wai?
A'a, gaskiya abu ne da yake faruwa yau da kullum. ES zai faɗa miki. Gayunmu irin na gida ba su da aikin yi sai karya zukatan 'yan mata, kin gane? Yanzu haka za su karya zuciyarki ba an jima ba, yanzu yanzu nan za su karya miki zuciya.
Kai ma za ka yi waƙa kan wani Johnny ɗin?
A'a, a gaskiya na fi yin waƙoƙin soyayya. Don ina nuna darajar mata kuma bana karya zukatan mata saboda ina ganin lokaci yayi, mata yanzu lokacin ku yayi gaskiya. Gashi a nan cikin shirin mata biyu ne kuma namiji ɗaya. Amma ya kamata mu fara nuna ƙauna da girmamawa musamman saboda matan Afirka su ne ƙashin bayan Afirka gaba ɗaya, kuma ya kamata mu nuna musu wannan girmamawar.
Amma na ji daɗin haka sosai. Kuma akwai wata waƙa da kika ambata, ai kun taɓa yin waƙa tare ko wai wata jajirtaccen mace da kika yi magana. Me ya haɗa ku to?
Hey!
Me ya haɗa ku har kuka yi waƙa tare da ita dan Allah? Muna so mu ji.
Na samu kira ne daga producer na, sai yake faɗa min cewa wai EAS ne ya kira shi ya ce yana so mu waƙa tare. Nan take na ce masa sai an jima, kawai na kashe wayata na ci gaba da rayuwata. To ina ji daga nan ne producer na ya kira shi ya ce kai, yarinya nan fa ta ki yarda da ni. Daga nan kawai sai na ga kira, na ga lambar ƙasar waje ce, sai na ce bara da na ɗauka. Sai na ce hello, yo EAS ne. Na ce kai, Ba ƙaramin mamaki ne ba sosai, abin ya ban mamaki fiye da yadda nake zato.
Wato kina magana shi kansa EES.
Gaskiya ni a gurina wannan abun babba ne sosai. Eh.
Me yasa a tunaninku waƙar nan taku mai suna When We Unite, me yasa kuke tunanin tana da muhimmanci yanzu?
A'a, ina tunanin tana da muhimmanci musamman daga inda na fito, musamman a fannin fasaha. Kowa yana ƙoƙari ya yi abin da zai iya, kuma kowa yana mai da hankali akan abin da yake yi har baya son wani ma ya shigo ciki. Amma kinan gane, a lokacin da muka fara aiki tare muna nuna cewa za mu yi aiki tare kuma abin zai ba da ma'ana sosai.
To kun ji shirin 77% ya samu mai kuke so ku tambaya. Mun karɓi bakunci biyu daga cikin fitattun mutanen mawaƙan Namibia sun zo studio ɗinmu. Yanzu mu wuce can South Africa wajen Kgaogelo Mashilo, wadda aka fi sani da Kawmash. Sunan ya baku mamaki ko? Amma labarin yadda aka same shi har ya fi ban mamaki. Mashilo na amfani da saniya ne a matsayin alama ta bayyana yadda al'ada ke sauyawa.
Sunan aikin fasahar da na yi 123 Block Myself ya samo asali ne daga wani wasan yara na ɓuya da muke a lokacin da ina gidan kakata. A kan gaba dai mai sassaƙa ce. Sunana Kawo Kawo Mash, hakan nan mai aikin fasaha na fanni daban-daban.
Kawmash tana nuna ƙauna ta musamman ga shanu, ba iya sunanta kaɗai ba, an san mai aikin fasahar ne don ababen da take sassaƙa waɗanda suka fita daban. Ta taso ne a birnin Tshwane ne da ke yankin Limpopo na Afirka ta Kudu. Kawmash tana shigar da addini da al'ada da asali cikin fasaharta. A matsayinta na 'yar ƙabilar Pedi, tana shigar zamani da kuma al'ada cikin aikin fasahar da take yi ta hanyar.
Sunana na gaskiya shine Kagelo Motepa Mashilo, shine sunan yankana. Mahaifiyata tana kirana da Kawo Kawo da ina karama, sai sunan Kawo din ya zauna. Da na girma sai na yanke hukuncin zan ci gaba da riƙe shanu da daraja. Abin da ya fi jan hankalina da su shine yadda suke da daraja al'adunmu wajen yin yanka ko taro na dangi da sada zumunci tsakanin mutane. Mafi muhimmanci kuma yadda shanu suka kasance gadar da ke sada rayuwarmu da iyaye da kakanni.
Kawmash tana amfani da fata da kuma gashin roba ne a aikin fasaharta. Amfani da waɗannan yana nuni da tasowarta cikin wayewa, saɓanin yadda ake alakanta shanu da rayuwar ƙauyuka a Afirka ta Kudu. Hakanan amfani da kayan aikin roba na nufin ba a cutar da shanu yayin gudanar da aikin fasaharta na yau da kullum a rayuwarta.
Kusan shekaru na 10 kenan ina aikin fasaha a yanzu. Ina tunanin na fara ne a matsayin wata hanya ta ƙara sada ni da al'adunmu. Don haka ina zaƙulo wasu abubuwan da na saba gani a gidan kakata da abubuwan da take tuna min da gida da kuma al'aduna. Da farko dai na ji cewa an cire ni daga cikin al'adu kasancewa ta yarinya wadda ta taso a unguwar da ke wajen gari, kamar ba zan iya amfani da fatar shanu ta gaske ba, watakila ba ni da alaƙa da al'ada kamar sauran 'yan uwana da suka ragu a garinmu.
Ta amfani da launin baƙi da fari zalla, Kawmash na burin ta ɗaga darajar baƙar launi daga mummunan kalan da ake mata ta dawo a matsayinta da ta dace mai martaba. Ayyukan fasahar da take yi sun ƙunshi tarihin Afirka kuma kowannensu da labarin da yake nunawa. A baya-bayan nan ayyukan da ta yi na zamani sun ja hankulan mutanen ƙasashen waje.
Ayyukana da kuma siffar jikina duka sun yi tasiri ne ta wata fuska da nake kallon al'aduna. Su ma yanzu sun zama al'adu a kansu kamar yadda kuka gani.
Da yawan al'adun Afirka ana zayyana su ne ta hanyar ayyukan fasaha. Wannan ya taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka ilahirin tarihin al'adu na duniya. Yanzu lokaci ne da Kawmash za ta hau babban gurbi kan dakali gaban duniya, yayin da take ci gaba da adana al'adarta ta asalin ƙabilar Fedi.
Turƙa shi. Wannan hanya ce mai inganci ta adana al'adu daga Kaumash. Rahotonmu na gaba shi ma yana da alaƙa da adana al'adu a zamanance. Mawaƙiya kuma mai tsara kwalliya, Quintawa, ta ja ragamar harkar ado da kwalliya ta Congo. Salon ado da kwalliyarta na Liputa Swaga ya samu tasiri daga al'adun zamani na Afirka da wani ɓangare na salon ado da kwalliyarta na Lasape na Congo. Haka kuma salon kwalliyarta da yake na musamman yana nuna kansa ne a cikin waƙoƙinta. Amma shin wace al'ada Afirka ce ta yi tasiri a kanta?
Sunan salon ado na Lifuta Suwaga saboda ya samo asali ne daga Alawayo, ni kuma ina goyon bayan zamanantar da al'adar Afirka 100%. A harshen Lingala, Lufita yana nufin alawayo, Suwaga kuma tana nufin ado da kwalliya. Yawancin kayan da na tsara da alawayo ake yin su, hakan kuma na kusanta ni da nahiyata, yana kuma ƙarfafa min gwiwa a matsayina na 'yar asalin Afirka. Da farko kayan fita dandali ne saboda ni mawaƙiya ce. Na saka cewa ina so na samar da wani abu wanda babu wanda zai iya amfani da shi ya saka a riƙa nuna shi a gidan adana kayan gargajiya. Daga nan Lifuta Suwaga ya samo asali, kuma a koda yaushe ina bayyana cewa na yi ne don na nuna tawaye, ba na son a takura ni, kuma a shirye nake ko da mutane za su ƙi yadda da tunanin da ni na kawo.
Psychologically ready for people to reject my ideas.
Je me considère
I consider myself an
Na ɗauki kaina a matsayin mai ado da kwalliya 'yar Afirka. Idan ana maganar Afirka, to ita ce ta yi tasiri a kaina.
Inspire au final.
Ana sanya Lifuta Suwaga don nuna wa duniya ne ta gani. Ina kuma fatan ƙara ɗaukaka shi zuwa babban mataki ya yi wakilci ga Afirka.
Il faut travailler, il faut travailler dur, il faut être persévérant.
Don't be afraid of obstacles.
Kada ka ji tsoron tangarɗa, kada ka ji tsoron ƙalubale, saboda ba za su taɓa ƙarewa ba. Abin da ya kamata ka yi imani da abin da kake yi shine mafi mahimmanci.
Il y a beaucoup de choses qui sont difficiles, mais il faut que les gens aient déjà la foi en plus en ce qu'ils font. Ça, c'est super important.
Kwarai salon Lifuta Suwaga shi ya dace da matasa masu goyon bayan zamantakewar da al'adun Afirka. Daga Congo sai muka wuce babban birnin Nijar Niamey, wanda ya kasance kamar dausayin cikin Sahara ne. Birnin da ke bakin kogin Nijar ɗin ya san cinikayya da ciye-ciye da yin nishaɗi. Mun yi sa'ar bin ɗaya daga cikin manyan mawaƙan gambara a ƙasar, wato Barakina, wanda ya zagaya da mu cikin birnin don mu ga komai.
Salamu alaikum ‘yan uwa, sunana Barakina bawan Allah, ni ɗan Nijar ne kuma nan ne babban birni, Niamey inda na girma. Ina farin ciki da yi muku maraba cikin birni na.
Babban birnin Nijar Niamey ya yi boda da Sahara, amma babu tantamar kyawun garin da annashuwar da ke cikinsa. Babban kogin Afirka ta Yamma ne ke ratsawa ta cikin birnin tare da shayar da mutane fiye da miliyan 1 na cikinsa.
Gama a kogin Nijar shine babban abin alfaharinmu, shi yake ciyar da birnin ya kuma ƙawata shi.
The city and gives it charm.
Niamey na da tarin al'adu na yammacin Afirka da na yankin Sahara. Fulani, Zamarmawa da Hausawa da Tuareg ne suke rayuwa a nan. Daidai da asalinsa, Barakina na rubuta waƙoƙinsa ne cikin Hausa da Zamarmanci. Da akasarin mutanen ƙasar masu matsakaicin shekaru 15, Nijar ce ƙasar da tafi yawan matasa a duniya. Kuma matasan kasuwannin birnin Niamey suke fitowa a matsayin 'yan wasan bidiyo cikin waƙoƙin Barakina.
To, ga mu a Grand Marché, babban kasuwa cikin Niamey, kuma ni nan na fi ƙauna saboda babu abin da ba za ka samu a nan ba, matuƙar kana neman wani abu to za ka same shi a nan wurin.
Bayan rabuwa da magoya bayansa, lokacin cin abinci ya yi, wani abinci na yankin kilishi wato busasshen nama.
Da kaji da kilishi za ka tuna da Nijar da Niamey, kuma za ka same shi ko'ina a gashin musulmi.
Duk inda ya je baya rabuwa da magoya bayansa. Bayan nan sai muka biya wajen bikin ado da kwalliya na Afirka wanda ya tara al'adu da yawa na Nijar.
To, ‘yan uwana, ga mu a wajen bikin Fima inda zan yi waƙa. Mintuna 5 zan yi kan dandamali kuma abin zai ƙayatar ba kaɗan ba. Haka zan ƙayatar da ku masu kallo.
Nesa da hasken fitilu da jama'a, Barakina ya zagaya da mu kan dalar Sahara da ke waje da birnin. Lokaci ne da za a shakata.
To abokan arziki, gane tare da Mahmud mai kiɗan jitana. Nan muke zuwa don mu sami ilhama inda yanayin ke da kyau da nutsuwa da nuna kyawun Niamey. Ga mu cikin Niamey kuma nan ne gida gare mu. Muna nan muna jiran ku kuma muna maraba da ku. Mun gode. Ciao.
Brakina, muna godiya ƙwarai. Ina fatan kun nishaɗantu da wannan zagarar tamu ta Niamey. Ni babban abin da ya fi burge ni ma shine kilishi. Hasali ma manyan baƙi na su EES da Tough Cherry What What sun zo mana da abu makamancin wannan kilishi. Shi ma busasshen nama ne da gishiri da yaji wanda aka fi sani da Bilton a Niamey. Shirinmu na yau ya tattauna ne kan nunawa tare da alfahar da al'adun Afirka da kiɗe-kiɗenta da mawaƙanta da kuma abinta. Ina so na san me ke faruwa a tekun ƙasar ne. Ku rubuta mana saƙo ta Facebook, Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya tura mana saƙo ta email ɗinmu 77@dw.com. Amma yanzu zan bar ku da waƙar 'yan Namibia, waƙar Tafchari da Is mai taken One Wee Wee Night. Ku nishaɗantu kafin mu sake haɗuwa a nan gaba. Muna godiya da kasancewa tare da mu da kuka yi. Mun gode.
Thank you for watching.